'Yar hannu ce, kashi na 14. Ka koma da makullin mota gobe idan ka kai car wash sai ka kawo min abata, sai da safe. Bata jira cewarsa ba, ta maida gate ɗin gidan ta rufe abinta. Har Aisha ta shigo cikin gida ta shige ɗakinta, Habu a tsorace yake don ya gama tsorata sosai duk da ya ga babu abin da ya faru da Aishar. Mamaki ya shiga yi cikin zuciyarsa yana tunanin wanda ya zo gun Aisha a tsohon daren nan haka. Haka dai ya ja jikinsa ya nufi ɗakinsa tare da rufe ƙofar. Washe gari sai wajen 12 sannan Faruk ya kawo wa Aisha motar. Sosai yanayin Faruk ya canza, duk jikinsa ya yi sanyi. Har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo. Aisha ta dube sa ta ce, "Lafiya kuwa? Ko akwai maganar da za ka faɗa ne?" Faruk ya nisa sannan ya ce, "Don Allah Aisha, ki yi haƙuri, ki yafe min abin da na yi maki. Na san saboda haka ne kike ramawa akan mahaifina." Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Faruk, ina yafewa duk wanda ya zalunce ni. Sai dai gaskiya ba zan taɓa yafewa wanda ya yi sanadin lalata rayuwata ba. Kafin kowa ya san ni wace ce farkon haɗuwarmu, amma yanzu kun riga da kun canza min rayuwa zuwa wani ɓangaren daban." Ba tare da ta kuma magana ba ta shige cikin gida idanunta cike da ƙwalla. Faruk da ido ya bi Aisha sannan ya shiga jin haushin kansa, tabbas yana da babban laifi akan komawar Aisha haka, duk da ya ji ta ba daidai ba, amma tana da kyakkyawan halaye. Da na sani ya shiga yi tare da tsanar duk wani namiji mai irin halin nasa. Tunda Aisha ta shige gida, ɗakinta ta nufa kai tsaye, tana zuwa ta faɗa a kan gado tana zub da hawaye. Duk duniya babu wanda ya cuce ta sama da Khalid. Duk randa Allah ya haɗa ta da Khalid to tabbas sai ta shiga rayuwarsa ta ruguza komai. Abin da ya sa ta ma sauran mazan da take bi take musu haka, saboda ai su ma duk amanar matansu suke ci. Kuma da sannu sai ta gyara musu zama matuƙar sun shigo gonarta. Da zarar ta kammala duk wani abubuwanta to za ta nutsu waje ɗaya sannan ta tuba. Da wannan tunanin ne bacci ya yi awon gaba da ita. Ruma tunda ta dawo gida take ta murnar ta yi ƙawa. Sai baiwa Hajiyarsu labarin kyan da Aisha ƙawarta take da shi take. Hajiya Shafa ta ce, "Ke fa Ruma, Allah ya yi ki da ƙaunar mutum mai kyau tuntuni. Daga haɗuwa da yarinya sai ki fara ɗoki kina lissafe-lissafe." Dariya Ruma ta sa tana faɗin, "Allah Hajiya, dan dai baki ganta ba ne, wallahi ta yi kyau sosai." Hajiya Shafa ta ce, "Allah ya bar ku tare ke da ita. Yanzu ki tashi ki je ki yi wanka dan Khalid na san yana hanya." Murmushi Ruma ta yi tana faɗin, "Ni fa na gaji da yawa, bana jin zan yi taɗi a yau ɗin nan." Hararta Hajiya ta yi tana faɗin, "Magulmaciya, ana so ana kaiwa kasuwa. Tun ɗazu ya zo, shi ne dadinki ya aike sa supermarket." Wace ce Ruma? ‘Ya ɗaya tilo a gurin Alhaji Kabir da Hajiya Shafa. Ita kaɗai Allah ya bawa iyayenta, shi ya sa suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Duk abin da Ruma take so shi suke so, ko da kuwa abin ya kasance ba daidai ba. Khalid yaron Alhaji Kabir ne. Ya kasance ya ba shi yadda sosai a kasuwancinsu. Tunda Khalid ya ƙyalle ido a kan Ruma ya ji duk duniya in ba ita ba ba zai iya soyayya da kowa ba. Sun shaƙu sosai tsakaninsu kuma kowa ya san da wannan soyayyar tasu. Wannan kenan. A ɓangaren Aisha kuwa, bayan ta tashi daga bacci, wanka ta shiga yi sannan ta fito, shiryawa ta yi. Da irin shigarta ta fito, ko abinci bata tsaya ci ba. Ta ce wa Gogal za ta je asibiti duba baban ƙawarta. Gogal bata hana ta fita ba, sai fatan Allah ya da ita lafiya. Motar ta ta nufa ta buɗe ta shige tare da kunna ta ta fice abinta hankali kwance. Tana tafe tana driving hankali kwance ta ji wayar tana ruri. Dubawa ta yi ta ga number ba ta san ta ba kwata-kwata. Da har za ta ƙi ɗagawa sai kuma ta ɗaga tana faɗin, "Waye? Ban gane number ba." Ruma da murna ta ce, "Ruma ce wacce muka rage miki hanya." Aisha ta ɗan saki fuska tamkar suna ganin juna ta ce, "Haka za ki ce ƙawata, Barkanki da wannan lokaci. Ya gajiyar ku? Da fatan kun je gida lafiya. Ina godiya sosai da kulawa. Ruma cike da fara'a ta ce, "Haba, sai ka ce wani abu. Dama kiran ki ne na faɗa miki an jima za mu kawo miki ziyara ni da wanda zan aura." Aisha cike da jin daɗi ta ce, "Masha Allah, to in dai na dawo zan taɓo ki a waya, yanzu ina hanya zan je dubiyar baban ƙawata." Ruma ta ce, "Ayya, babu komai, ki yi masa sannu, sai kin dawo." Suka yi sallama, kowacce ta kashe wayar. Daidai danja aka tsayar da su Aisha ta tsaya tana duba wayarta. To da yake bata sa niƙab ba, shi yasa ba za ta yi wuyar ganewa ba ga wanda ya santa. Hankalinta kwata-kwata ya tafi akan wayarta, da yake ta ga kafin a sake su su tafi za a ɗan jima. Daidai lokacin Jabir shi da abokansa suna kan titi, suka tsaya daidai jikin motarta. Ai kuwa Jabir kamar an ce masa kalli cikin motar, sai gashi ya hango Aisha zaune a kan seat ɗin direba. Wata zabura ya yana faɗin, "Aisha, dama na san matuƙar kina garin nan wata rana sai na ganki." Da sauri da sauri ya dira daga kan lif ɗin abokin nasa. Nufar motar yayi. Kamalu ya shiga ƙwala wa Jabir kira yana faɗin, "Jabir, ina za ka haka kuma?" Ina kwata-kwata Jabir bai ma san Kamalu na kiransa ba. Jabir na ƙarasowa jikin motar ya furta, "Aisha." Ai kuwa Aisha ta juyo tana kallon wajen da ake kiranta. Ido suka haɗa da Jabir, take gabanta ya faɗi. Da sauri ta ɗage glass ɗin motar duk ta rufe su. Tamkar mahaukaci Jabir haka ya shiga jijjiga mata murfin mota. A daidai nan kuma aka saki hannu alamar su wuce. Ai kuwa da gudu Aisha ta ja motar ta tamkar za ta take Jabir, ta wuce abinta. Da sauri Jabir ya koma ya haye lif ɗin Kamalu yana faɗin, "Dan Allah Kamalu, ka bi mun bayan waccan motar. Duk inda ta yi ina so ka bi ta, don Allah ka yi gudu sosai." Kamal ya shiga bin bayan motar Aisha tamkar za su tashi sama. Aisha na ganin haka ta samu wani waje ta faka motar, sannan ta fito a fusace. Daidai lokacin su masu Jabir suka ƙaraso wajen. Sai mai da numfashi yake saukowa ya da sauri yana nufo wajenta ya shiga faɗin, "Aisha, me yasa kike guduna? Me yasa ba kya so mu haɗu da ke?" Aisha ta dube su a wulaƙance ta ce, "Me haɗina da kai? Ta ya za ka shiga rayuwata? Duk inda na yi ka dinga bina, ko kana bina bashi ne?" Jabir ya gyara tsayuwa yana duban Aisha ya ce, "Aisha, ina son ki sosai, kuma son da nake miki shine dalilin da yasa nake bibiyar al'amuranki. Ina so ki sani wallahi duk abubuwan da nake faɗi a kanki da kuma tona miki asirin da nace zan yi a gun kakarki, ina faɗi maki haka ne don ki shiryu. Tun farkon haɗuwata da ke zuciyata ta kamu da soyayyarki. Don Allah Aisha, ko sau ɗaya ne ki bani dama na nuna miki soyayyar da nake miki, please." Yadda Jabir ke magana da kuma irin kalaman da ya yi ba ƙaramin tasiri ya yi a zuciyar Aisha ba. Duk wani haushin da take ji sai gashi ta samu kanta da saukowa. Ganin yanayinta ya canza, hakan ya bawa Jabir damar ƙara shigar da kansa. "Aisha, ƙofar gidanku nan ne ya zamo wajen zamana a koda yaushe. Kullum sai na dinga ganin tamkar zan gan ku kun dawo za ku buɗe gida. Kullum cikin yawo nake a gari ko Allah zai haɗa ni da ke, sai yau Allah ya cika min burina na ganin ki. Don Allah Aisha, ki fahimce ni, wallahi da gaske nake, ina son ki sosai." Aisha ta dube sa ido cikin ido don ganin ko za ta hango aibin Jabir. Jabir ba shi da makusa, don kyakkyawa ne ajin ƙarshe, gashi cikakken namiji da shi, komai ya haɗa, matsalarsa kawai rashin kuɗi. Don kana ganinsa ka san ba shi da abin yi ko a yanayin suturarsa. Sun fi minti 3 a haka sannan Aisha ta ce, "Na ji duk maganganunka kuma zan duba na gani, sai mu yi magana." Jabir ya ce, "To yanzu ki faɗa min inda kuka koma please, ina so in zo sai mu yi maganar." Aisha cikin ranta ta ce, "Nan fa ɗaya, ba zan aminta da kai da wuri ba har sai na gwada ka a fili." A fili kuma ta ce, "Ni babu inda muka koma, kawai Google tana garinmu ni kuma ina hotel da zama. Kawai ka bani number ka sai mu yi magana." Jabir ba tare da ya kawo komai ba ya karanta wa Aisha numbarsa. Bayan ta sa number ta yi masa sallama ta shiga motarta ta yi gaba abinta. Kamal ya dubi Jabir ya ce, "Abokina, gaskiya wannan yarinyar mai zafi ce, a ina ka samo ta haka?"
Don ko yadda ka ruɗe kaɗai ya sa na tabbatar da tana da muhimmanci a gunka. Murmushi Jabir ya yi sannan ya ce wa Kamal, Aisha ta daban ce cikin mata abokina. Tuntuni zuciyata ta yo farautar ta. Duk da na san ta fi ƙarfina, amma ko soyayya muka yi na san na yi nasara. Kamal ya dubi Jabir ya ce, ka san irin wannan matan wallahi ba matan yara ba ne. Ko da sun auri yaro to sai dai in ya kasance yaron da kuɗi yake abokin manya. Jabir ya ce, ni ma ka san me zan zama a gaba, ko zan yi kuɗin da sai na auri Balarabiya ma. Kamal ya sa dariya yana faɗin, kana zaman lungu abokina, sai ka tashi ka fara nema don irin wannan matan ko siyan turarukansu ka haɗa da shi wallahi aiki ne. Nan suka hau mashin ɗinsu suna fira wacce dukkanta akan Aisha ne. Wajen shopping Aisha ta je, nan ta shiga ɗibar abubuwan da za ta yi amfani da su tana dube-dube ta ji muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba, wato muryar Khalid. Juyowa ta yi a hankali tana kallon inda ta ji maganar. Ai kuwa Khalid ne shi da wata budurwa wacce ta juya baya. Bata ga fuskarta ba, da sauri ta kau da kanta tare da yin gaba ta shiga wani ɓangaren. Leƙensu ta shiga yi don tana son ganin fuskar budurwar tasu tare da Khalid ɗin. Duk yadda ta so ta ga budurwar abin ya faskara don kwata-kwata ba wajen take kallo ba. Ita kuma gashi ba ta son Khalid ɗin ya ganta, da sai ta je ta duba fuskar budurwar ta gani. Tana tsaye har suka gama siyayyar suka juya za su bar gun. Ko da budurwar ta juyo sai Aisha ta ga face mask ne a fuskarta tare da wani siririn glass. Dafe kai Aisha ta yi na rashin ganin cikakkiyar fuskar yarinyar. Haka suka fice daga shopping ɗin ba tare da ta ga fuskarta ba. Bayan fitarsu ita ma zuwa ta yi ta biya kuɗin kayanta sannan ta fito.